Jihohinmu na arewacin Najeriya baki ɗaya, in ka cire waɗannan jihohi guda huɗu, a wancan sanarwar a bara kai kowa ya biya ₦8,457,685.59. Shine abin da kowa ya biya bara. To amma a sanarwar da muka bayar kwanakin baya kafin wannan, a wannan yanki kowa zai biya ₦8,910,599.67. Shine abin da muka sanar kafin wannan sanarwar kowa zai biya. To amma sakamakon wannan sanarwar ta yanzu da muke yi, wanda kowa zai biya 7,696,769.76. Wato in ka duba wannan za ka kwatanta shi da bara, zai kowa ya samu ragin ₦760,915.83. Daga yanzu da nake maganan nan zuwa 5 ga watan Disamba, zuwa 5 ga watan Disamba mai kamawa, wanda duk yake da niyyar ya je aikin haji ya tabbata ya saka kuɗinsa domin mu samu wadataccen lokacin da za mu turo kuɗin ya ɗauki lokacin da zai ɗauka ya iso nan Saudiya domin yin abin da ya kamata da shi. Idan lokaci ya ƙure ko da ka biya kuɗin, to kafin ya zo nan an samu matsalar lokaci da ba zai iya ƙarasowa ba, kuma ko ya ƙaraso ba zai yi amfanin da ya sa aka kawo shi ba.
Wannan sauƙin da aka samu ba zai rage ƙarfin ingancin nagartar abin da za ku bai wa alhazai ba, misali tun da farko an ce miliyan 8 da wani abu, yanzu kuma an mai da shi miliyan 7,600,500.
A hidindimin da za a yi wa alhazai babu abin da ya taɓa su, abin da aka biya shine dai, wato ba za a canja shi ba, yana nan a yanda yake.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da shugaban hukumar aikin haji ta Najeriya, Farfesa Abdullahi Sale Pakistan. Ciyaman, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai Malam Zaharaddin.
To tun bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cewa ya umarci hukumar ku ta duba ta ga yadda za a rage farashin aikin haji, an ji ku kun yi shiru, ya abin yake?
To alhamdulillahi, jama'a assalamu alaikum. Wato ka san kafin a kai ga kowace irin sanarwa sai an yi ƙoƙarin tuntuɓar ɓangarori daban-daban a kuma lura da abin da ya shafi dalilin ma da ya sa mai girma shugaban ƙasa ya ba da wannan umarnin, shine saboda ganin dola tana ɗan saukowa. To dole sai an duba kasuwar dola ɗin a daidai lokacin da za a yi sanarwar da kuma abin da ake hasashen zai iya faruwa kafin a kai ga yin wannan sanarwa. To alhamdulillah, sakamakon dai tattauna da dukkan ɓangarorin da abin ya shafa, yanzu mun sami matsaya akan za mu ɗauki dola akan ₦1,443 akan kowace dola ɗaya. 1,443. A sakamakon wannan yanzu mutanen da suka fito daga jihohin Borno, Yola, Adamawa, Borno, Adamawa da Yobe da Taraba. Waɗannan jihohi guda huɗu su muke nufi da Maiduguri Yola Zone. To su kowane mutum a nan zai biya kuɗin haji ₦7,579,020.96. Idan muka yi la'akari da abin da aka sanar kafin wannan sanarwar, da can wanda ya fito daga wannan ɓangaren zai biya ₦7,800,790 da 789,000, ₦7,789,505.27. Da abin da muka sanar kenan kwanaki kowane Alhaji zai biya daga wannan ɓangare na waɗannan jihohi guda huɗu. To amma yanzu sakamakon wannan canjin da aka samu shine kowa zai biya ₦7,579,020.96. Wato in muka gwama da abin da aka biya bara Wanda bara a wannan yankin kowa ya biya naira 8,118,333 da kobo 67. To in ka duba kai muƙarana ko kai ka duba abin da bambancin da aka samu bana, kowane Alhaji ya sami akan yadda ya biya bara a wannan yanki ya sami ragin ₦748,104 da kobo 63. Shine abin da kowane Alhaji zai samu ragi akan yadda ya biya bara. Idan muka dawo jihohinmu na arewacin Najeriya baki ɗaya, in ka cire waɗannan jihohi guda huɗu, a wancan sanarwar a bara kai kowa ya biya ₦8,457,685 da kobo 59. Shine abin da kowa ya biya bara. To amma a sanarwar da muka bayar kwanakin baya kafin wannan, a wannan yanki kowa zai biya naira 8,910,599 da kobo 67. Shine abin da muka sanar kafin wannan sanarwar kowa zai biya. To amma sakamakon wannan sanarwar ta yanzu da muke yi, wanda kowa zai biya 7,696,769 da kobo 76. Wato in ka duba wannan za ka kwatanta shi da bara, zai kowa ya samu ragin ₦760,915 da kobo 83. Shine abin da kowa ya samu ragi a sauran jihohin Najeriya baki ɗaya banda waɗancan guda huɗu da muka riga muka sanar. Idan muka dawo kudancin Najeriya, a bara wato 2025 kowa ya biya ₦8,784,085 da kobo 59. Shine abin da kowa ya biya daga wancan yanki da dukkan wato kudancin Najeriya baki ɗaya. A sanarwar da muka bayar kafin wannan, wato bayan samun umarni daga mai girma shugaban ƙasa, da can kowa zai biya 8,213,335 da kobo 67. Shine abin da muka ba da sanarwa kwanaki kowa zai biya. Amma sakamakon umarnin da mai girma shugaban ƙasa ya bayar, muka zo muka duba farashin dala a bana, kowa da duk wanda ya kudancin Najeriya zai fito zai biya ₦7,991,141 da kobo 76. In ka lura da wannan ka kuma gwama shi da abin da aka biya bara, a bana kowa na Alhaji daga wannan yanki ya samu ragi na ₦792,943 da kobo 83. Shine abin da kowane Alhaji ya samu ragi a wannan karan sakamakon wannan umarni da mai girma shugaban ƙasa ya bayar. To wannan shine abin da ya shafi kuɗin da kowa zai biya daga waɗannan yankuna namu guda uku na Najeriya. To zan yi amfani da wannan dama domin in jawo hankalin maniyyata canje-canje da ake samu na dangane da lokacin da ya kamata duk mai niyya ya biya wannan kuɗi. A jiya mun ainihin wato ziyarci ofishin ma'aikatar harkokin hajji da umra ta Saudiya, kuma sun tabbatar mana da cewa daga ranar wato 21 ga watan Disamba mai kamawa, to ba damar a yi taransifa na kuɗi wanda za a yi amfani da sunan a biya kuɗaɗen hidimomin da za a yi wa alhazai. To taransifar ba za ta yi amfani ba idan ya kai wannan lokacin ba a yi ta ba. To kuma da yake galibi idan muka turo kuɗi daga Najeriya yana ɗaukar lokaci kafin ya zo nan. To muka yanke shawarar cewa lalle kowa ya biya kuɗinsa daga yanzu da nake maganan nan zuwa 5 ga watan Disamba, zuwa 5 ga watan Disamba mai kamawa, wanda duk yake da niyyar ya je aikin haji ya tabbata ya saka kuɗinsa domin mu samu wadataccen lokacin da za mu turo kuɗin ya ɗauki lokacin da zai ɗauka ya iso nan Saudiya domin yin abin da ya kamata Da shi. Idan lokaci ya ƙure, ko da ka biya kuɗin, to kafin ya zo nan an samu matsalar lokaci da ba zai iya ƙarasowa ba, kuma ko ya ƙaraso ba zai yi amfanin da yasa aka kawo shi ba. Muke jan hankalin duk mai niyya ya yi ƙoƙari ya biya kuɗinsa kafin ko kuma zuwa ranar 5 ga watan Disamba mai kamawa. Muna fata Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu ikon yin wannan aikin haji lami lafiya, ya sa mu samu nasara fiye da wadda muka taɓa samu a baya.
To amin amin, ciyaman. Kafin ku tafi, wannan kuɗin, lokacin da za a biya kuɗin nan, da farko waccan sanarwa kun ce 31 ga watan Disamba, yanzu kenan saboda waɗannan dalilan da kuka je Saudiya ɗin kuka gani ya dawo farkon wata, wato 5 ga wata kenan.
Yau ai kaga na gaya ma jiya jiyan nan ne muka ziyarci ma'aikatar harkokin hajji da umra ta Saudiya. Kuma mataimakin minista da kansa ya ba da wannan umarni, kuma ya ja hankalinmu akan cewa bana babu maganar 'yar murya domin a ƙara lokaci. Wanda duk bai samu ya biya ba, to dole sai dai a haƙura. Da haka mu ɗin ma iya abin da Allah ya sa muka samu na alhazai zuwa wannan lokacin, ko ya kai yadda muke so ko bai kai ba, to dole haka za mu haƙura mu kulle, domin in ma muki kullewa, rashin kullewa ba zai mana amfani ba.
To wannan sauƙin da aka samu na wato na aikin haji abu ne da 'yan Najeriya suka jima suna son dama su ji yadda abin zai kasance. Yanzu waɗanda suka riga suka biya kuɗin aikin hajin, ya za a yi wurin kuɗin su kenan?
Ai duk wanda ya biya sama da wannan abin da muka sanar, to yana da haƙƙin a mayar masa da kuɗinsa, wato abin da ya hau kan wannan sanarwar da muka yi. Dole za a maida kowa kuɗinsa, amma ka san dole sai an gama wato hidindimun, an kammala komai, sai kuma a zo a ga suwaye wanda suka biya kafin yanzu. Muna da adadin mutane da muka san sun biya, suna nan a rubuce. To duk wanda ku ya san ya biya kuɗi sama da wannan da nake sanarwa a halin yanzu, dole ne a mayar masa da abin da ya hau akan wannan abin da aka sanar a halin yanzu.
To yayin da da yawa za su yi murna, wasu kuma za su iya cewa wannan sauƙin da aka samu ba zai rage ƙarfin ingancin nagartar abin da za ku bai wa alhazai ba, misali tun da da farko an ce miliyan 8 da wani abu, yanzu kuma an mai da shi miliyan 7,600,500.
Ai abin da za a biya din bai shafi kuɗin hidimar da za a yi wa Alhaji ba. An yi la'akari ne da bambancin dola kawai. Bambancin dola da farashin ta wancan karan, in baka manta ba, mun gina ne akan kowace dala ɗaya za a karɓe ta akan ₦1,550. Saboda haka nan abin da a hidindimin da za a yi wa alhazai babu abin da ya taɓa su. Abin da aka biya shine dai, wato ba za a canja shi ba. Yana nan a yanda yake. Dukkan abin da za a yi mana hidima a Mashair, abin da za a yi mana hidima a Madina, abin da za a yi mana hidima a Makka wajen masauki da abinci da sauransu, yana nan a yanda yake, ba zai canja ba. Wannan ko kaɗan ba zai taɓa kwalitin hidimar da za a yi wa alhazai ba, insha Allah.
Jiya ɗin nan ne gwamnatin Najeriya ƙarƙashin hukumar ku ta rattaba hannu da gwamnatin Saudiya kan aikin hajjin nan na 2026. Menene babban abin da zai sauya ma alhazan Najeriya?
Haka. Yana daga cikin abin da ya sauya ɗin wannan bayanin da nake yi. Na farko, a wannan gurin ne muka sami wato wannan bayanan da muke yi wanda ya cancanja mana abubuwa da dama. A cewar an dawo da wato shigo da kuɗin ko kuma tura kuɗin zuwa akawun ɗin da ya kamata, an canja lokacinsa, ba kamar yadda muka sanar da can 31 ga watan Disamba ba. Sannan sun warning ɗinmu ƙwarai da gaske, wato sun gargaɗe mu ƙwarai da gaske akan saɓa lokaci, domin in lokacin ya riga ya wuce babu abin da za mu yi. Wannan dai shine abin da muka yi, kuma gaskiya sun nuna matuƙar farin cikin su da irin shirye-shiryen da suka ga mun yi, kuma sun ƙarfafe mu akan mu ci gaba da ga inda muka tsaya zuwa yanzu.
To, Sheikh, wasu suna ganin kamar irin wannan ragi na farashin aikin haji an yi shi ne domin cimma muradi na siyasa. Ya kuke kallon lamarin ne?
To gaskiya mu ba mu fahimci haka ba. Abin da muka fahimta, wato sakamakon canjin da ake samu na saukowar dala. Kuma shugaban ƙasar nan yana da matuƙar sha'awar ya ga an sama wa alhazai sauƙi daidai da irin canjin da ake samu na wannan farashi. To ba mu da wani zaɓi, dole ne mu yi godiya ta musamman ga mai girma shugaban ƙasa da mataimakinsa Akan jajircewarsu da kuma sa idonsu akan duk wani abin da zai kawo wa alhazan nan sauƙi wajen gudanar da harkokin ibadarsu. Domin sa idon nasu ne da kuma tausayawarsu ya jawo su sake jan hankalinmu akan mu yi la'akari da bambancin da ake samu na farashin dola, a rage wa alhazan nan abin da ya kamata a rage musu. Kuma ba shakka wannan mun ga amfaninsa a zahiri, domin babu alhajin da bai sami ragi sama da ₦700,000 ba a bana. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne da ya kamata lalle a gode wa shugabanni da irin wannan jajircewa da kuma tausayawa da suka yi. Wannan gudunmawar da ya bayar ita ce ta jawo kowane Alhaji ya samu sama da ragin ₦700,000 akan yadda ya biya bara. Wannan in ka duba ₦700,000 akan projection ɗin da muka yi na mutum, wato tsarin da muka yi na Alhaji 66,910, wanda aiki muka tsara cewa su ne muke fatan za su aikin haji, in ka buga ₦700,000 sau wannan adadin, ai babu shakka shugaban ƙasa ya yi rawar gani ya kuma cancanci a yaba masa. Kuma in baka manta ba, duk mai bibiyar yanda wannan hukuma ta alhazai ta ke tafiya zai ga cewar wannan ne karo na farko wato da aka samu aka dawo bayan an sanar da haji fair, kuma aka dawo, wato an fitar da farashin aikin haji, kuma aka dawo aka sake duba kuma aka sake ragewa. In baka manta ba, irin wannan ya kusan ya faru, ko in ce ma ya faru a ainihin wato shekarar 2024, inda bayan mutane 25,000 sun riga sun biya kuɗin haji dangane da sanarwar farko, sai kuma dala ta tashi ta cilla ta yi sama. Saboda haka nan wayanda suka riga suka biya, in suna son su je aikin haji, kowannensu a wannan lokacin sai ya cika ₦3,600,000. Mai girma shugaban ƙasa, saboda tausayawarsa, saboda ƙaunarsa da wannan ibada, ya ce to iya wanda suka bi umarnin farko suka biya su 25,000, kowanne ya cika masa ₦3,600,000. Wannan ba ƙaramin abu ne wanda shi ma bai taɓa faruwa ba a tarihin Najeriya gaba ɗaya. To wannan karan ba cika masa aka yi ba, amma dai an yi jawo yadda kowa ya samu ragi sakamakon ainihin wato wannan umarni da mai girma shugaban ƙasa ya bayar. Allah ya saka masa da alkhairi.
Shugaban hukumar aikin haji ta Najeriya, Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, muna godiya sosai ya shek.
To malam Zaharaddin, ma mun gode ƙwarai da gaske.
DCL Hausa Hausa Hausa.